Kafin mu tashi, akwai abin da muke so a riƙa sanya shi a cikin addu'a, musamman lokacin da aka yi salloli. Kada mu manta da wannan gaba, mu riƙa sanyawa cikin addu'a. Duk wanda yake bibiyan al'amura zai ga kwanan baya an yi wani sulhu a gidan mai martaba Sarkin Gwari, Alhaji Zubairu Mai Gwari na biyu, a ƙarƙashin jagorancin malaman addini, akan wannan mummunan hanya da ake fama ta hanyar Birnin Gwari, tun daga Kaduna Birnin Gwari. To Allah ta'ala ya sa waɗannan masu harbe-harbe da kame-kamen mutane an yi sulhu da su. Abin da ke nuna cewa sulhun da gaske suke wannan karan, tun daga lokacin da ake sulhun yanzu an kwararu wata ɗaya ba a sake kama kowa ba, kuma ba a sake yi wa kowa sata ba. Ana ganewa? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, duk wanda ke hannunsu na waɗanda suka kama ba tare da karɓar ko kwabo ba, sun sako su. Wani ya yi wata 6, wani ya yi shekara 2 hannunsu, wani ya yi wata 1 da rabi. Haka nan dai ga su nan, tsoffi da yara da mata da magidanta da manoma, duka duk an gani sun sako su. Kuma sun zo sun ɗauki Alƙur'ani sun rantse ba za su ƙara yi ba. Al'adar su cewa in sun baka goro, to yana nufin cewa sun yi alƙawarin da ba za su tada ba. To duka wannan an yi da su. Kuma wanda ya wannan namijin aiki ba kamar shi babban malami a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Asadus Sunna matashi ne mai ƙoƙari, wanda kuma muka shaida shi da ƙaunar wannan yanki namu da son ganin an samu zaman lafiya. Kafin shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, mun san akwai babban malami Dr. Ahmad Abubakar Gumi, shi ma yayi wannan ƙoƙari na a samu sulhin yadda fitinar za ta ƙare. Fatanmu shine fitinar ta yi mai ta ƙare, yankin mai zauna lafiya, a yi noma. Sakamakon haka an samu yin noma, an samu yin girbi wurare da yawa. Su muna roƙon Allah, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya saka masa alkhairi. Ba za mu manta ba da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Idan gwamna bai ba da haɗin kai ba, wannan abin ai duk ba zai yiwu ba. Dan akwai gwamnonin da su ma saurari maganan, su fahimci me ake nufi da yankin mu, sun ƙi su saurara. Shi wannan gwamna na jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani, ya ba da haɗin kai 100%. Mun ga gagarumin taro da aka yi, kuma waɗannan 'yan bindiga suka zo suka ainihin bayyana tubansu, kuma suka nuna sun bari. Wasu bayanan ba za su yiwu a nan wajen karatu ba, amma dai abin sani shine gwamna ya ba da gudunmuwa, matuƙar gudunmuwa, wajen ganin an kashe wannan fitina, kuma alhamdulillah ana samun nasara. Mu abin da ya rage namu shine mu roƙi Allah ya sa wannan sulhu ya ɗore. Duk wani abin da zai tada hankali a ƙasar nan, Allah ka tsare mu daga shi. Duk abin da zai tada wannan yanayi a koma fitina, ba ma fatarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa mai martaba Sarkin Birnin Gwari, Allah ya saka masa da alkhairi. Hatta su ma 'yan bindigan da suka karyo suka yadda a yi sulhin a zauna lafiya, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Mu fatan mu shine mutumin da yake yi ba daidai ba ya dawo ya gane ba daidai yake ba, ya tuba ya bari. Wannan shine fatan mu. To muna roƙon Allah ta'ala, duk wanda ke da hannu wajen kawo wannan sulhu na alkhairi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Na'am, insha Allah. To sai kuma abinda muke ƙara tunatar da 'yan uwa shine makomar yankinmu. Wannan yana da alaƙa da wannan. Jama'a, menene makoman yankinmu na arewa? Mu dai ba mu da abin da ya wuce noma da kiwo. A yau duk wanda ya kuskure ya aje saniya a gidansa, saniya tana iya zama ajalinsa. Ai mun kai haka a arewa ko? A dai yankuna da yawa baka isa ka aje ko rago ba, sai a zo satar ragon kuma a kashe ka. Wannan ai mun san ba bakon abu ba ne. Menene makoman arewa? Haka za mu ci gaba? Meye makoman yankinmu? Na farko dai yankin nan namu na arewa yana buƙatar addu'a. Muna ganewa? Yana buƙatar addu'a. Abu na biyu, yana buƙatar mu dawo mu zauna mu kalli juna. Shi yasa duk wani abin da aka ce za a yi akan arewa, ni ina zuwa in ji, saboda lokaci ya wuce da za mu riƙa sauraron labarai kawai. A'a, duk abin da ake ku riƙa zuwa. Da yawa ina ce muku ku riƙa shiga cikin abin da ake, ko ku san abin da ake, don a daina ba ku labari. Idan kuka zauna haka kawai kuna jiran wane ne zai yi abin, ba ran da za a yi shi. Shi yasa daga nan ko ya kai jihar Taraba, ko ya kai Adamawa, ko ya kai jihar Borno, ko ya kure ina ne kai, ko wajen ƙasa za a, in dai akan yankinmu ne na arewa, wallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Ana gane wannan? Domin yankin arewacin Najeriya muna cikin bala'i iri-iri. Allah shi kaɗai ya san yawan bala'in da muke ciki. Muna roƙon Allah ya yi mana. Duk wanda ya zo da wani tsari Ko jam'iyyar matasa ko tafiyar matasa, shi ma za mu saurare shi, mu ji abin da ya zo da shi da irin ƙoƙarinsa, inda yana son a samu sauyi ne a wannan yanki. Duk wanda ya zo da wani tsari, kamar yadda aka zo da maganan wata ƙungiyar haɗin kan arewa da suna Northern Star, to ko ma dai menene, in dai za a taimaki yankinmu, to muna goyon baya 100%, don idan abu ya bayyana cutarwa ne, to ainihin za mu ainihin kauce masa insha Allah. Akwai manufofi da ake da su jama'a na karya wannan yanki namu. Ana ganewa? Daga ciki an kawo wannan tsari na VAT. Za a ga ban yi wani magana a kai ba saboda bana jin daɗi, kusan kwana 12 ban yi majalisi ba. Wannan VAT a halin da muke ciki a yanzu ba mu fahimce shi ba. Dalilin da ya sa muka ce ba ma son wannan tsari na haraji da aka kawo, saboda ba mu fahimce shi ba. Haka ne? Ba mu fahimta ba. Kuma a hirɗinmu wallahi jama'a, mu lura da wasu abubuwa. A wasu lokuta hatta 'yan majalisa wani abun suna goyon baya ne ma ba su fahimce shi ba. Kawai za a kawo shi ne a ɗan yi surutu, sai a kwala guduma, sai a wuce. Shi bai san me aka yi ba. So dole sai mun zama mai cikin taka tsantsan. Mu lura da irin yadda aka shirya gadar zare. Ranar da za a yi baƙin jini, tun da za a kawo magana haraji, sai shi mai kujerar sai ya tashi, sai ya ɗauko ɗan uwanmu sai ya ɗora. Ran nan sai ya ɗauki mai baƙin jini, abin da ake ce ma ya taki mai sawun ɓarawo. An lura? Shi wancan sanata wa yake? Sanata Barau Jibrin, Barau Maliya, wanda a nan yankin arewa idan aka ce ka kawo mutum uku masu quality wajen taimakon al'umma, za ka sa ciki a 'yan siyasa. Magana ta adalci, ka je ka tambayi mutanen jiharsa da mutanen yankinsa. Wani lokaci ba daɗewa ana gina wata islamiyya mai gidan sama, da aka gaya mai ya ce a je a duba har ƙarshe zai ƙarasa islamiyyar. Duk abin da ka zo mai da shi na aikin musulunci zai, mutumin kirki ne, haka muka san shi. To amma yau sai gashi an wawa keken rami an jefa shi ciki. Wannan ya janyo masa zagi, ya janyo masa ainihin bakin jini, ko ba haka ba? To mu kiyaye abubuwa kamar haka. Idan namu yayi ba daidai, muna so mu zagaye, mu zo gida mu zagaye, amma ba a titi kamar yadda muke ba. Waɗancan ba su yi wa nasu haka. Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Abu na biyu, yana da kyau malaman addini, kafin mu yi magana kan abu, mu yi ƙoƙari mu san abun. Har yanzu da nake magana da kai, rubuce-rubuce nake karanta na mutane akan VAT. Amma har yanzu in ba gwamnan Nasarawa ba, gwamna AA Sule, wallahi shine yayi bayanin da na fahimci wannan VAT ɗin da illata. Ban san ko kun ga wani bidiyo nashi ba. Gwamnan Nasarawa yayi wani bidiyo clip. Tsakani na ga Allah, babu wanda ya mun bayanin da na gamsu irin na gwamnan Nasarawa. Duk sauran wai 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 kawai nake ji. Amma shi wannan bayani na gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule ko, ya fito da abun fili da yadda za a kware mu. In dai mutum ba kwakwalwar shi a rufe take ba, ina ga bayanin nan nashi zai iya ganewa da irin illa da za a yi wa arewa, da yadda za a yi wahala a Adamawa amma kuɗin su tafi Legas, a wahala a Taraba kuɗin su yi Legas, a wahala Nasarawa kuɗin su yi na su yi Legas. To kaga yanzu wannan bayani da shi gwamnan Nasarawa yayi abin da ya kamata. Kai wa al'umma ka bayani ta fita daga jahilci, ko ba haka ba? Me ake kai? Da yawan waɗanda suka yi magana akan wannan harajin, tsakani ga Allah ba mu san abin ba, kawai ce mana aka yi dai za a cuce mu, amma ba mu yi bayani bisa ilimi ba. Amma wannan bayani na gwamnan Nasarawa ya fito da abin a bisa ilimi, don haka a yanzu dai da ake magana ba ma ainihin goyon baya. Amma wannan baya hana kuma waɗanda suke jagorori a wannan gefen su bibiyi abin, kamar irin ƙungiyar Arewa Consultative Forum da ire-irensu, ƙungiyoyin addini, manyan malamai, su bibiyi wannan matsala, su ga me ake so a yi, me ake so a cimmawa. Idan Allah ya fahimtar da su lallai zaluntar mu za a yi, to kowa kawai ya ainihin bankare ya yadda. Ana ganewa? Wannan shine. Amma dai mu san abun akan ilimi, mu san abun akan me? Akan ilimi. Ni wannan nakan yawan maimaita mana wannan. Wani abun ba mu san shi ba hakikatan akan ilimi. Yana da kyau mu san me ake magana akai. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan suna nan da ainihin dama, sai dai za mu takaita irin wannan gaba. Allah ta'ala muke roƙo ɗora mu akan daidai. ‘Yan uwa, muna ƙara tunatarwa akan Batun gudunmuwa da ake bayarwa dangane da waccan makaranta ta Islamiyya, wanda kullum nakan ce mana makarantar nan sai ta yi kamar ta tsaya, cikin ikon Allah da gudunmuwa da kuma kuke badawa sai makarantar ta yi mai sai ta ɗago. Saboda duk abin da ka sani da ₦100 yana iya yin sa, a zahirin gaskiya yanzu ₦1000 ba ta yin shi. Ana ganewa? Musamman in abu yana da alaƙa da transportation, sufuri, to ba ƙaramin magana ba ce. A ce za a hau mota a je a dawo, gobe ma a hau a je a dawo, jibi a hau a je a dawo. To gaskiya makarantar na buƙatar gudunmuwanmu kamar yadda nake ta yawan yin bayani. Za ka mu tsaya tsayin daka mu ga abin da za mu iya yi, kar a wayi gari abu ya tsaya mu zo mu shiga wani hali na ƙaƙanika yi. Yanzu haka da nake magana da ku, ina da wata yarinya da ta yi aka haɗa da ita, wani daga cikin malamanmu nan Abuja take, ta musulunta, kusan rayuwarta ta shiga walle-walle. Da yawa mun sha faɗin wannan a karatu. Har yanzu ba mu da wani gida da za mu iya aje waɗanda suka musulunta. Manya-manyan ƙungiyoyi wannan ma ba matunaninsu ba ne. Gaskiya ne, akwai ƙungiyoyin da za su iya yi. Ka ɗauki irin su ƙungiyar Izala, Nasfat, Fitiyanu, duk wannan ƙungiyar suna da ƙarfin da za su yi wannan, Jama'atu da sauransu. Yanzu wannan in ta iya, na rasa ma da zan yi da ita. A cikin matsi take, cikin wani hali, dan wanda ya haɗa da ita tana gab da za ta bar musuluncin ne, tunda shi yana nesa. Saboda ɗan adam matsi kan sa ya faɗa wani hali, musamman dama ba ciki yake ba, shigowa yi. Ga matsi na iyaye, ga matsi na talaucin rayuwa, ga halin kakanika yi. To ka kira mai wa'azi, ina za ka kawo ka misali? Mafi yawa gidajen da muke zama ɗan ɗosa na muke mu ma, ko ba haka ba? Ba za mu iya aje irin waɗannan ba, amma musulmi na iya mallakar guri irin waɗannan, ce ana da gidan da za a aje su. Akwai yarinyar da ba daɗewa ta je ta tare ɗakin arni, ita ma musuluntan ne, dama dai can kama ya ƙulun sun haihu ɗaya da shi arna. Ta dawo cikin musulmi, ana ci gaba da ɗaukar nauyinta, abu yana gagara. Daga baya dai ta ga dai can dai ta fi samun ƙoshi, ta koma can. Wannan irin ƙadaya suna nan da yawa, sun ishe mu kuma sun dame mu. Ai ta wa mutane magana akan addini sai kaga kamar shi malamin shi za su taimaka. Malami ba shine musulunci ba, ko da shi ko ba shi musulunci bai tsayawa. Sheikh Gumi yayi bakin yinsa ya koma ga Allah, an daina musulunci. Sheikh Jafar yayi bakin yinsa ya koma ga Allah, an daina musulunci. Ashe addinin ba malamai ake mawa ba, addini ne na Allah. Kayi iyayenka ne wasu su dora. Su manyan ƙungiyoyi su zo su yi da gaske. Ƙalubalen da muke ciki yana da yawa. Adadin masu musulunta daga ƙasashen Inyamurai yana ta yawaita, har yanzu ba da wani tsari wanda abin da ya kamata a riƙa ɗebo 'ya'yan su zo nan arewa su yi karatu a maida su. Haka ya kamata mazansu da matansu su samu ingantaccen karatun Ƙur'ani, su samu ingantaccen karatu na addini a maida su. Su da harshen sai aikin su yafi namu tasiri, saboda wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Waɗannan yaran in suka yi karatu muka maida su, aikin da za su yafi namu. Wanda suke buƙata a kai su Madina a kai su. Ina da wani aboki Inyamuri, Sudan ya karatu. Wallahi ni tuntun na san wannan gaba ɗaya, wato larabcin shi nawa bai kai kashi 10% nashi ba. Yadda ya iya larabci, yadda ya san addini, ya yi karatun musulunci fiye da yadda baka tsammani, kuma inyamuri ne, cikakken inyamuri. Yanzu irin wannan in aka samu masu yi da gaske sai a gina mai santa, aikin da zai yi yafi nawa. Ya fi in je in yi magana wani ya fassara, kila ma ya fassara min ba daidai ba, ko ba haka ba? Amma wannan fa yaransa ne, ya yi karatun da gaske. Amma irin wannan sai ka ga ya ta walagigi da ɗan fayil a hannu. Duk ba haka muke ciki ba. So aikin yana da yawa, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.